أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin Suratul Mulk. Sirrin Suratul Mulk, wato tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir zuwa ƙarshen sa. Na'am, idan mutum yana neman arziki a wajen Allah, kana neman jalabi, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Ina fata an gane, wannan sirrin ana yin shi kwana 7 ne, kuma idan ka aikata shi, in Allah ya so yadda za ka yi farin ciki. Wannan sirrin na jalabi mai kyau, wannan sirrin jalabi mai kyau, kuma ba shi da wani wahala, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin, wannan sirrin ana yin shi ne kwana 7, kuma kowace rana idan za ka yi, zama ɗaya za ka yi masa. Zama ɗaya ake yi masa, ba yi kaɗan a ce bari in je in dawo in zo in karasa. Bayan haka, a zama ɗaya za ka yi masa. Ina fata an gane. Na'am, idan za ka fara wannan, bayan ka yi alwala, ka zo ka yi nafila raka biyu, bayan Fatiha ka karanta abin da ya sawwaka a wannan nafilan. Idan ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama, sai ka yi miftahul amr, istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan sai ka kau niyya a kan bukatarka. Idan ka kau niyya, sannan sai ka fara karanta Suratul Mulk, wato tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, har zuwa ƙarshen suran. Amma yadda ake karanta shi, kafa ɗaya kawai ake karantawa kullum har zuwa kwana 7. Amma kowace kafa ɗaya sai ka karanta alam nashrah kafa ɗaya, iza ja'a kafa ɗaya, wallahu galibu ala amrihi kafa ɗaya. Misali, idan ka fara yin karatun, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak, sai ka karanta zuwa ƙarshe. Idan ka gama alam nashrah, sai ka karanta iza ja'a nasrullahi wal fath shi ma zuwa ƙarshe, sannan wallahu galibu ala amrihi. Na'am, aya ta farko kenan. Sannan sai ka ƙara karanta aya ta biyu. Idan ka karanta aya ta biyu, sai ka ƙara karanta alam nashrah zuwa ƙarshe kafa ɗaya, iza ja'a kafa ɗaya, wallahu galibu ala amrihi kafa ɗaya. Haka ma idan ka karanta aya ta uku, kana karanta, kana gama karanta aya ta uku, alam nashrah kafa ɗaya, iza ja'a kafa ɗaya, wallahu galibu ala amrihi kafa ɗaya. Haka za ka dinga karanta har sai ka je ƙarshen wannan suran. Haka za ka yi shi. Idan ka je ƙarshen wannan suran, in ka gama, sai ka ƙara daga hannu, sai ka yi addu'a, ka tashi ka yi na kwana ɗaya kenan. Haka za ka ringa yi har tsohon kwana 7. Ina fatan gane. Idan ka kammala kwana 7 ya cika, sai ka samu abin da Allah ya hore maka, sai ka yi sadaka. Insha Allah za ka sha mamaki yadda za ka ringa samun alkhairai ko ta ina. Za ka ringa samun alkhairai ko ta ina, alkhairai zai dinga shigo maka. Ina fata an fahimta. Haka za yi wannan aikin. Za ka yi farin ciki. Da Allah a yi ƙoƙari a riƙe wannan addu'an da na bayar ɗin nan. Akwai wasu da za a ce ko suna da wani iska yana damun su, ko wani abu yana damun su, shi yasa addu'an su baya karɓu, ko aiki baya tashi a jikinsu. Ka yi wannan, insha Allah, ko me a jikinka sai ya tashi da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Kuma insha Allah duk wanda ya yi sai ya yi mana addu'a.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan na mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadin nasara. Ya Allah, ka sa mana ijaba a cikin dukkan addu'o'in da muke ta yi, albarkacin Alkur'ani, alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.